Iri ɗaya ne, siyaki ne kawai.
To alhamdulillah, Allah ya ba mu ikon amsawa daidai. Wato an riga an faɗa mana ayoyi da hadisai, babu buƙatan ƙari akan wannan. Sannan aka ƙara mana da misalai daga zamaninmu, daga wanda muke rayuwa tare da su a cikin al'ummarmu, irin ƙoƙarin da suke yi wajen kula da marayu, wajen kula da rayuwansu, kula da iliminsu, kyautata rayuwansu, kyautata halayensu, tarbiyyansu da dukkan abubuwan da suke buƙata. A wannan akwai darasi mai yawa a ciki, kuma kada mu kalle shi da cewa wannan abu ne babba wanda sai mai kuɗi ne ke iya yin shi. Abu ne wanda komin ƙanƙantan abin da kake mallaka za ka iya yin shi. Domin a irin tsare-tsaren nan da aka faɗi mana na Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari, akwai tsarin ɗaukan nauyin marayu akan karatunsu. A wannan tsarin ana mutum da ₦3,000, in ka ce duk wata za ka ba da ₦3,000, da wannan za ka iya ɗaukan nauyin karatun yara a makaranta wacce take mai nagarta. Kaga wannan na nufin cewa za ka duba marayun da suke kusa da kai ne, ka duba makarantun da ke unguwanninku, ka gani wace makaranta ce wacce za ka iya arrangement da su, ka ce musu za ka kawo wannan marayan duk wata, za ka kawo naira kaza cikin kuɗin makarantar wannan bawan Allah, wato wannan maraya. Kaga abu ne mai sauƙi. Babu wanda zai ce bai da halin da zai iya ɗaukan nauyin maraya ɗaya a irin wannan. Sai dai ka ce kila ba za ka iya makaranta kaza ba, sai dai makaranta kaza. In ma ka ce baka da shi, baka da halin wannan, insha Allah kana da halin da zaka iya cewa wannan marayan kaga cewa tun bayan rashin mahaifinsa ya daɗe bai shiga cikin farin ciki irin na ka ɗauke shi ka kai shi gidan, a ɗauke shi a kai shi gidan wasa ko gidan shaƙatawa kai, ko kuma ka ce kawai bar ka samo wani, kaga apple yayi maka kyau, ka ce bar ka ɗauka ka kai wa wannan yaron, ka san zai wahala a sami wanda zai tuna da shi ya sayo masa apple ya kawo masa. So waɗannan su ne hanyoyin da za mu kalla, mu duba, mu ga yadda za mu tsabbaka irin waɗannan abubuwa. Akwai abu ɗaya da nake son in jawo hankalinmu a kai. Allah subhanahu wataala ya faɗi: "Wa yasalunaka anil yatama qul islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum." Ana tambayan ka akan marayu, menene hukunci ko meye koyarwan da za a yi akan koyarwanka akan su? Allah subhanahu wataala ya amsa ya ce: "Qul islahun lahum khair", wato kyautata musu, kyautata rayuwansu, inganta rayuwansu. Wannan kalma ce jami'a, ta haɗa abubuwa da yawan gaske. Ka kula da tarbiyyansu, ka kula da karatunsu, ka kula da ibadansu, ka kula da bukatunsu na jiki, wato na yunwa, na dukkan abin da za su iya buƙata, kamar na kaya, kamar na sauransu. Ya ce: "Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum." Idan kuma za ku cakuɗa su cikin iyalanku, yanda kuke kula da yaranku ya zama haka za ku kula da su, to hakan daidai ne, hakan ma yafi, domin su ‘yan uwanku ne, fa ikhwanukum, su ‘yan uwanku ne. In kuma aka ce ‘yan uwanku, ka san me ake nufi, ka san yana nufin cewa duk wani kyautatawa da ya wajaba ka yi ga wani, to abin da ya wajaba ka yi kenan akan ɗan uwanka. Ikhwanukum, faɗin ikhwanukum zai iya tuna mana wani hadisi, wani hadisi na Sayyidina Abu Dharr radiyallahu anhu, inda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato ya faru Sayyidina Abu Dharr yana da bawa, yana ɗaura masa kaya. In za su yi tafiya sai ya riƙa ɗaura masa kaya. Sai abin ya zo ma Sayyidina Rasulullah sallama labari, ko ya gani ne ko, sai yake ce masa, ya ce: "Ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu tahta aydikum, wa man kana akhuhu fi yadihi falyut'imhu mimma ya'kul walyulbishu mimma yalbas wala tukallifuhum ma yaghlibuhum wa in kallaftumuhum fa'a'inuhum." Yace ƴan uwanku, yana magana akan bawa ne, bawa, wato bawa da ka siya da kuɗinka yana maka hidima. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake ma Sayyidina Abu Dharr faɗa akan yadda yake wahalar da wannan bawan, yake ɗaura masa kaya. Yace masa wannan fa ɗan uwanku ne, ɗan adam ne, ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu tahta aydikum. Kawai kun sami wata falala ne, Allah ya ɗaura wannan bawan Allah a ƙarƙashin ka saboda falalan cewa ka mallaki wani abu. Ja'alahumullahu tahta aydikum wa man kana akhuhu fi yadihi, duk wanda dan uwansa ya zo ƙarƙashin sa, falyut'imhu mimma ya'kul, to ya ciyar da shi daga abin da yake ci, wal yulbishu mimma yalbas, ya tufatar da shi daga abin da yake tufatar da kansa.
Wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, kuma kar ku kallafa su aikin da ba za su iya ba. Idan kuma ya zama dole sai kun kallafa su aikin, to ku taimaka musu a ciki. Kaga wannan ana maganan bawa ne. To a nan wannan ɗan uwanka ne, wato hur ɗa ne ba bawa ba. Kawai abin da ya bambanta ka da shi shine shi ya rasa mahaifinsa, sai shi ma aka sifanta shi da ɗan uwa. So duk wani abin da ya wajaba a gare ka, ka kula da ɗan uwanka da shi, dole ne shi ma ka kula da shi irin wannan kulawan, wato ka bashi abin da yake buƙata. Kuma a nan zan jawo hankalinmu akan wani haɗari cikin kulawa da marayan, domin ba wai kawai kai ta ganin muhimmancin shi da fa'idan shi ka faɗa ma abin baka shirya masa ba. Yana da wani haɗari mai girma, musamman ta ɓangaren wannan wa in tukhalituhum, ku shigar da su cikin iyalanku. Domin in dai har ka san in ka shigar da shi, ka shigar da wannan marayan ko wannan marainiyan cikin iyalanka, zaka bambanta su da iyalanka, gumma kar ka fara. Gumma tun yana can inda yake, duk abin da zaka iya taimaka masa da shi ka yi, in ma ba za ka iya ba ka bar shi a inda yake. Amma ka shigo da shi cikin iyalanka, kana kyautata masa wata rana, wata rana kuma kana bambanta shi da ‘'ya'yanka, kana sa shi yana tunawa da inda mahaifin shi ne da bai samu kaza ba, da ba za a mai kaza ba. Kana sa wannan marayan, kana sanya wannan marayan yana tunawa da mahaifin shi, yana kewan mahaifin shi. Anya daga mic ne? Daga mic ne?
To, bari a canja wannan batir.
So idan ka san ba za ka iya riƙe maraya ka bashi hakkin da ya wajaba a kanka ba, to lalle lalle gumma a ce ka bar shi a inda yake, ka kyautata masa daidai gwargwadon ƙarfinka, ko ka bar shi ma ya fi maka. Domin kyautata masa da ɓata masa rai a lokaci ɗaya haɗari ne mai girma, domin wa'innan kaya ne na Allah subhanahu wataala, kuma ba zai taɓa yadda wani ya ɓata masa kulawa da kayan nan nasa ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum.
Masha Allah. Jama'a, akwai nukuda mai muhimmanci da ya kamata kar mu taɓa mantawa da ita diman wa abadan cikin kulawa da marayu, shine matuƙar za mu ɗebo su mu haɗa su da iyalinmu irin yadda mutane sukan yi a wurare da yawa. Ka ɗauko maraya ɗaya ko biyu ka sanya shi cikin ‘ya'yanka su riƙa rayuwa tare, to matuƙar za ka yi wani abu na bambantawa tsakaninsu. Maulana ya gaya mana gwanda ka bar shi a inda yake kana masa daidai ƙarfin abin da za ka iya yi. Wannan lallai wani hatsari ne mai ƙarfin gaske wanda garin neman gira sai a rasa ido. Allah ya karɓi ayyukanmu. Imam Awal As-Sudani, in ka karɓi shayin sai ka zo nan ka sha kujerar gaba. Dr. Ibrahim Ahmad Rufai, don Allah a koma wancan kujerar. Don Allah a koma can. A koma. Na ba kitan ba ne, ai mun sa lokacin da za mu tashi, akwai tsara, mun tsara yanzu nan, kar ku damu. Malam Nura, kafiya ɗaya.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا حب طه يستطاب، حب طه يستطاب، الله، حبذا ذاك الجناب. Gaskiya wannan zikirin yayi kaɗan. حب طه يستطاب، حب طه يستطاب، حبذا ذاك الجناب، الله، فهو زخر للبرايا، لا، فهو زخر للبرايا، لا، وهو للخيرات باب، لا، وهو أمن وأمان، لا، وهو أمن وأمان، لا، وطعام وشراب، لا، وهو در وهو كنز، لا وهو در وهو كنز وهو لب ولباب. لا فليكن في كل قلب، لا فليكن في كل قلب لا من هوى طه نصاب. لا إن أرضا ليس فيها لا حب طه لا يباب. لا وقلوبا ليس فيها لا حب طه لا خراب. لا لا تملكم عنه مي لا أو لباب أو رباب. لا سارما وصل الغوالي، لا سالما وصل الغوالي، لا وتزل ذكر الأغاني، لا وارمي بالبيد الحساني، لا وارمي بالبيد الحساني، لا وصل مختوم الجنان، لا والملاهي والمغالي، لا والملاهي والمغالي، لا والمغاني والمغالي، لا من كيران أو مبالي، لا كل ذي وك سراب، لا وابقي روحا للمآل. الله عينها إن حقها لا تاليا سبع المسالي. الله بصفة الذات حقا لا رتبة ليست لساني. الله فهو مختار البرايا، الله فهو مختار البرايا، لا قبل تكوين الكيان. الله برزت حضرة طه، لا برزت حضرة طه، لا قبل تكوين المكان. الله وله عمر طويل لا قبل تقدير الزمان. لا إنني قبل البرايا، لا إنني قبل البرايا، لا حبه شغل الجنان. الله وكفاني لها لا لا أبالي من طلاني. الله وكفاني لها حبا، لا لا أبالي من طلاني. لا ثم آل وصحاب، لا صرموا وصل الغوالي، الله صرموا وصل الغوالي. الله.
الله لا إله إلا الله، الله الله سيدنا رسول الله. Ka Allah ya saka da alkhairi. To Sheikh Imam Honorable Awwal As-Sudani.